Gwamnatin Kano ta fara rushe wasu gine-gine da ta ce an yi ba bisa ƙa'ida ba a jihar. An rantsar da shugaban Turkiyya a wa'adi na uku a kan mulki. Tinubu ya jajanta wa Indiya kan hatsarin jiragen ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci Senegal da ta kawo ƙarshen rikicin da ya kaure a ƙasar. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya ta fara rushe wasu gine-gine da aka yi a filayen gwamnatin jihar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa fitar, ya ce gwamnatin jihar Abba Kabir Yusuf ne ya bayar da umarnin rushe gine-ginen waɗanda ya ce an yi su ba bisa ƙa'ida ba a wasu wurare mallakar gwamnatin jihar. Da safiyar ranar Asabar ne aka fara rusa wasu gine-gine a filin sukuwa a birnin domin ƙwato filin gwamnati kamar yadda sanarwar ta bayyana. Idan za a iya tunawa, a alƙawuran yaƙin neman zaɓe da gwamnan ya yi, ya alƙawarta ƙwato filaye mallakar gwamnati da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan ya ce za a rusa wuraren da aka gina a filayen makarantu da masallatai da filayen wasanni da makabartu da kasuwanni da asibitoci domin tabbatar da bin tsarin ginin birnin tare da ƙawata shi da kuma tsare lafiyar al'ummar jihar. Sanarwar ta kuma yi kira ga mazauna jihar da su yi haƙuri, kasancewar sabuwar gwamnatin jihar na son tabbatar da ci gaban jihar. Dama dai a jawabin da sabon gwamnan jihar ya yi bayan shan rantsuwar kama aiki a ranar Litinin da ta gabata, ya bayar da umarni ga jami'an tsaro a jihar da su ƙwato kadarorin gwamnatin jihar da ya ce tsohuwar gwamnatin Ganduje ta sayar wa mutane a jihar. A ranar Juma'a ne gwamnan ya bayar da umarni ga masu gine-gine a filin da ke bayan sansanin alhazai wato Hajj Camp a jihar da su gaggauta dakatar da gine-ginensu bayan wata ziyara da ya kai a wajen. A yau ne aka rantsar da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a wa'adi na uku a kan karagar mulki a ƙasar. A makon da ya gabata ne Mr. Erdogan ya samu nasarar lashe zaɓen wanda aka yi zagaye na biyu da aka gudanar tsakaninsa da ɗan takarar jam'iyyar adawar ƙasar Kemal Kılıçdaroğlu. Recep Tayyip Erdogan ya mamaye fagen siyasar Turkiyya cikin shekara 20 da suka gabata, inda ya fara da muƙamin Prime Minister kafin ya zama shugaban ƙasa. Tsare-tsarensa na siyasa da zamantakewa waɗanda ake gani na musulunci ne sun sanya shi zama fitacce a fagen siyasar ƙasar. To sai dai masu sukar sana zarginsa da mulkin kama karya da rashin iya tafiyar da tattalin arzikin ƙasar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙon jaje ga gwamnati da al'ummar Indiya kan hatsarin jiragen ƙasa da ya kashe fiye da mutum 280 a ƙasar.
A cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar kan yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz ya fitar, tuni ya bayyana hatsarin da cewa abu ne mai sosa zuciya. Sanarwar ta ce Tinubu ya jajantawa iyalan mutanen da hatsarin jirgin ƙasa ya rutsa da su a jihar Odisha, tare da taya su jimami kan halin da suke ciki. Shugaban ya ƙara da miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga Prime Minister Narendra Modi da mutanen Indiya tare da iyalan waɗanda lamarin ya rutsa da su. Hatsarin ya rutsa da jiragen ƙasa guda biyu makare da fasinjoji da kayayyaki a birnin Balasore a jihar Odisha da ke gabashin ƙasar. Fiye da mutum 900 ne suka jikkata a hatsarin, wanda ya kasance ɗaya daga cikin hatsari mafi muni a tarihin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci kiraye-kirayen da duniya ke yi wa ƙasar Senegal na lafar da ƙurar da ta kaure a ƙasar bayan hukuncin ɗaurin shekara 2 da aka yanke wa madugun 'yan adawar ƙasar Usman Sonko. Gwamman mutane ne aka bayar da rahoton cewa sun mutu a jiya Juma'a, sannan an sanya dokar hana fita a babban birnin ƙasar Dakar sakamakon wannan rikici. Jagoran 'yan adawar ƙasar ya ce wannan wani yunƙuri ne kawai na hana shi tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen ƙasar da ke tafe. To sai dai gwamnatin ƙasar ta ce babu batun siyasa a cikin wannan shari'a. Ana fargabar cewa yanayi zai sake kasancewa idan 'yan sanda suka yi amfani da ƙarfi wajen tasa ƙeyar Usman Sonko daga gidansa. To sai mu ce Allah ya kyauta. Duka-duka labaran kenan. To sai dai a madadin jami'an da suka yi kai da kawowa wajen kawo muku labaran, musamman editan da ya tace labaran Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kasance lafiya.